To masu kallon dambe, ga cikakken jawabi akan damben Bahagon Mai Takwasara da Ɗan Alin Bata Isakka wanda aka fafata a jihar Kaduna a gidan damben Umaru Fiyalu da ke Stadium a garin Kaduna. Wannan dambe dai za mu iya cewa an fafata shi a garin Kaduna, kuma da tsakanin Bahagon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa da Ɗan Alin Ɗan Shago daga ɓangaren Arewa. Ɗan Alin Ɗan Shago dai yaro ne wanda yake a ɓangaren Jamus, wanda yake bugawa ɓangaren Jamus dambe, kuma yaro ne mai lokaci kuma mai tashi wanda ya ci motoci a wannan harka ta dambe ba karo ɗaya ba, ba karo na biyu ba. Shi kuwa za mu iya cewa Bahagon Mai Takwasara ɗan wasa ne wanda shi ma gaskiya yana buga ɓangaren Gurmaɗa, kuma yaro ne wanda yake gaskiya yana lokaci a harkar dambe, amma Allah bai taɓa ba shi nasara ya ci mota ba a harkar wannan wasa ta dambe a damben gasa. Bai taɓa Allah bai taɓa ba shi nasara ya ci mota ba a dambe, sai a wannan karo shi Bahagon Mai Takwasara ɗin ya ci mota. Bahagon Mai Takwasara dai yaro ne wanda yake a ɓangaren Gurmaɗa, kuma wanda aka haife shi a birnin Kebbi, a jihar Kebbi, kuma yana bugawa ɓangaren Gurmaɗa wasa. Kuma yaro ne wanda yake lokaci. Ita cin mota dai za mu iya cewa a harkar wasan dambe sa'a ce, kuma duk iya dambenka, duk irin ƙoƙarinka, sai Allah ya baka sannan za ka ci mota. Shi Bahagon Mai Takwasara yana dambe duk inda ya kamata, amma Allah bai taɓa bashi nasara ba ya ci mota. Amma Ɗan Alin Ɗan Shago ya taɓa cin mota a wurare daban-daban, ya ci mota a Abuja da kuma wasu wurare dai inda Allah ya bashi nasara ya ci mota shi Ɗan Alin Ɗan Shago. Kamar da muka gaya muku, za mu kawo muku cikakken sharhi ne akan wannan dambe, wanda a wannan dambe an yi shi wannan za mu iya cewa rana ta biyu ce kenan wanda aka fafata ranar a Litinin. Damben farko an fafata shi ranar Lahadi, amma damben aka yi turmi ɗaya ɗaya har turmi bakwai, ko in ce har turmi shida, amma damben ba ta yi gwani ba, domin ba su tsaya sun yi wani dambe da na ku zo mu gani ba, ko in ce dai damben faɗuwar dai bata zo ba, domin sun yi dambe amma dai faɗuwa bata zo ba. Sai shi mai gidan damben, ganin cewa damben bata yi kisa ba, bata yi gwani ba, ya ɗaga damben zuwa ranar Litinin domin a ci gaba da wannan dambe. To ranar Litinin ta dawo inda aka fafata wannan wasa tsakanin Bahagon Mai Takwasara, inda har shi wasan ya so ya kawo tangarɗa a wannan wasa, domin 'yan kallo da mai gidan damben yana ganin kamar sun shirya wato keja, ko in ce a almundahana akan wannan wasa. Amma daga baya shi mai gidan damben ya fahimci wannan al'amari, ya ce to sai sun zo sun fafata wannan dambe kafin ya ɗauki wannan mota ya ba da, domin a damben da aka fafata ranar Ladi sun yi turmin farko, kusan turmin farko har ƙarshensa ba wanda ya tashi ya daki kowa. Aka zo turmi na biyu, a turmi na biyu ne suka ɗan yi garam-garam. A turmi na uku ma ba wanda ya motsa. Haka damben har aka yi wannan turmaye kusan shida ko biyar ba wanda ya motsa. To sakamakon haka ne ya sa shi mai gidan damben ya ɗauki wannan dambe ya mai da shi ranar Litinin, ya ce sai dambe ta faɗi kafin ya ɗauki mota ya ba da. Kamar yadda muka gaya muku, Bahagon Mai Takwasara dai bai taɓa lashe mota ba. Shi kuma Ɗan Alin Ɗan Shago Allah ya bashi nasara a wurare daban-daban. Aƙalla dai ya ci mota aƙalla guda biyu a wannan harka ta wasan dambe. Sannan kuma ya ci mota a garin Abuja kamar yadda nake gaya muku. To wannan dambe dai dambe ne za mu iya sana'a ce wacce za mu iya cewa ta mazaje, wanda sai namijin gaske ne yake harkar dambe. Kamar yadda na gaya muku, Bahagon Mai Takwasara yaro ne mai lokaci gaskiya a harkar dambe a ɓangaren Gurmaɗa. Kusan Gurmaɗa zan iya cewa suna alfahari da wannan yaro, domin yana share musu hawaye a harkar wasan dambe. Shi ma Ɗan Alin Ɗan Shago yaro ne mai lokaci, domin yana share wa ɓangaren Jamus wasa a harkar nan ta dambe. Don haka wannan gagarumin dambe ta haɗa su. Kuma wannan dambe, kamar yadda na gaya muku, ba dambe ne wanda aka ce an zuba mutane da yawa ba, dambe ne wanda aka sa musu su biyu kawai, kifa ɗaya ƙwala a wannan gidan dambe, wanda su biyu kawai suke wanda suka fafata wannan wasa tsakanin Ɗan Alin Ɗan Shago ɗin Shi Bahagon Mai Takwasara, domin dambe ne wanda ake ganin zai burge 'yan kallo kuma zai biya 'yan kallo, a domin damben sun saba yi daman. Kusan za mu iya cewa kisa 4-2 suke, sai ya zama yanzu da shi Bahagon Mai Takwasara ya ƙara wa Ɗan Ali, ya zama kisa 4-3 suke, kamar yadda shi Bahagon Mai Takwasara ɗin ya shaida mana a firar da muka tattauna da shi. Shi ma Ɗan Alin ya shaida mana haka a firar da muka tattauna da shi. Kisa 4-3 suke, Bahagon Mai Takwasara yana da uku, Ɗan Ali kuma yana da kisa huɗu. Haka suke yanzu. A yanzu ne da shi Bahagon Mai Takwasara ya ƙara Ɗan Ali a wannan dambe na gasa, ya zama ya samu kisa uku, shi kuma Ɗan Ali yana da guda, suna 4-2 ne. To don haka a wannan dambe ɗan Bahagon Mai Takwasara ya zama yana da uku, shi Ɗan Ali Ɗan Shago yana da huɗu. To kamar yadda muka gaya muku, lokaci bayan lokaci za mu dinga kawo muku sharhi na sharhi sharhi na dambe lokaci bayan lokaci. Domin samun irin wannan sharhika, sai ku dinga bin tashanmu ta YouTube, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, domin da zarar mun sa kowane wasa za ku dinga samun damar kallon kowane wasa da jin sharhi sharhi na wasannin damben nan na ko'ina, na wurare daban-daban da ko'ina. Kuma kamar yadda muka gaya muku, za mu dinga ɗauko ɗan dambe ɗaya bayan ɗaya muna ɗaga muku shi, muna yi muku sharhi a kansa, da irin bajintarsa, da irin ƙoƙarinsa, da irin motoci nawa ya ci, da ma lokacin da ya fara dambe a rayuwarsa, da irin mazajen da ya buge, da irin su mazajen da suka buge shi. Za mu dinga kawo muku irin wannan wasa. Gashi nan dai, to Bahagon Mai Takwasara dai gashi nan ya ƙara wa Ɗan Alin wannan damben, shine da zama kisa na 3-4, kamar yadda na shaida muku da 3-2 da 3, 2-4 suke. Yanzu ya ƙara Ɗan Ali, ya zama yana da kisa 3-4. Ɗan Ali yana da huɗu, shi Bahagon Mai Takwasara yana da uku. Kamar wanda kuke ganin 'yan kallo suna murna, suna celebration, wannan da za mu iya cewa kusan yawanci Kudawa ne, domin a wannan dambe abin mamaki shine Bahagon Mai Takwasara ya samu support, ko in ce goyon baya da Hausa, daga ɓangaren kudu a nan jihar Kaduna. Kudawa sun nuna masa kara, sun nuna masa goyon baya, kuma duk da ganin cewa dai shi Bahagon Mai Takwasara ba yaro ne wanda yake zuwa yana buga dambe a jihar Kaduna ba, amma ya samu support, ko in ce goyon baya, daga ɓangaren kudu sosai a jihar Kaduna a wannan wasa. Ganin haka ne ma ya sa ya ji daɗi, yake ganin cewa lallai zai iya zuwa ya dinga buga wasa a jihar Kaduna a lokaci bayan lokaci. Gashi nan Bahagon Mai Takwasara yana celebration a cikin ɓangaren kudu, kamar yadda muka gaya muku. To wasu suna ganin cewa kudu da Gurmaɗa kamar sun yi maja ne ko abin da ya kama da haka. To sai dai ba mu sani ba ko haka ne ko kuma ba haka ba, amma wasu suna kallon wannan wasa ya zama Kudawa sun haɗu da Gurmaɗa sun yi maja. To ko 'yan kallo su iya gaya mana me yasa Kudawa suke yawan maja da Gurmaɗa, ko kuma meye dalili? To ba mu sani ba. Idan masu kallon mu suka kalli wannan wasa kuma suka ji wannan sharhi, za mu so su yi mana comment a comment section ɗinmu na meye dalilin da yasa Kudawa suke yawan maja da Gurmaɗa. Za mu so mu ji a comment section ɗinku, a comment ɗinku ku dinga ku gaya mana menene dalilin da yasa Kudawa suke maja da Gurmaɗa. Kamar yadda kuke ganin shi Bahagon Mai Takwasara ne, dukkanin Kudawa ne suke kewaye da shi, kuma su suke ba shi kuɗi a wannan wasa, kuma su suke goya masa baya. Wannan shine ƙarshen sharhin wannan wasa da Ɗan Alin Bata Isakka na Ɗan Alin Arewa kai da kuma Bahagon Mai Takwasara a wannan dambe. Mun gode, ku ci gaba da bin tashan mu ta Damben Mazaje TV a YouTube, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, domin da zarar mun sa wasanni za ku samu kallon wasanninmu a kowane lokaci. Mun gode masu bin mu a YouTube, muna muku godiya da lokacin da kuke ba mu, kuma mun ne muku alƙawarin za mu dinga kawo muku wasanni irin wanda kuke so da sharhi sharhi da 'yan dambe da sauransu. Muna godiya da bin mu da kuke yi, sai mun ji ku a comment section. Mun gode.